Ƙauye sananne wanda kuma ya shahara wajen riko da al'ada mai suna Ruwa Wuri. Ƙauye ne da mafi akasarinsu Hausa Fulani ne da kuma gamayyar buzaye tare da ɗaiɗaikun ƙabilu da ba a rasa ba. Ruwa Wuri ƙauye ne da Allah ya wadata da ni'ima da dama, a ciki kuwa akwai yalwar arzikin kifi, wataƙila dan suna da yawan rafuka ne da ke kewaye da garin. To dalilin kenan da yasa kifi ke matuƙar arha. Wata baiwa da Ubangiji kuwa ya sake ni'imta wannan ƙauyen da ita, wanda iya yawona ban ga takwaransa ba, shine ruwa mai ɗanɗano kuma mai daɗi. Daɗin nasa ba zai misaltu ba domin ya wuce tunanin mai sauraro na. Sai dai wanda ya ɗanɗana zai fahimci abin da nake son gaya muku. Hakan ya sanya mutane kan yi tattaki daga kowane ɓangare don kai ziyara wannan ƙauyen, saboda su tabbatar da labarin da ake ba su, yayin da duk wanda ya sha ruwan zai kasance a cikin shauƙi da mararin ƙarawa a duk lokacin da ƙishin ruwa ta damu mutum, ko kuma buƙatar hakan ta taso. Kamar kowane ƙauye, Ruwa Wuri yana da al'adu da wasanni da 'yan garin ke yi don nishaɗantar da kawunansu. Ciki kuwa akwai sharo wanda kusan in ce ba shi da lokaci, a duk lokacin da biki ko suna ya tashi ana yin shi, ko kuma rigima ta sa'insa wanda manema aure ke yi. Hakan yasa a kowane lokaci samarin garin a shirye suke, musamman in gasan budurwa ta tashi. A kowane dare sukan taru maza da mata domin wasanni daidai da irin al'adunsu, yayin da zaka taras da makaɗa da mawaƙa masu siyar da kayan ciye-ciye kamar su nama, dangogin tsire, balangu, ragada da sauran kayan maƙulashe na gargajiya. Sa'ilin da kuma 'yan kallo wato samari da 'yan mata suke mamaye rukunin wasannin. 'Yan mata kan rangada kwalliya su fito dandali yayin da samari ke ciko aljihunsu da kuɗi don burge 'yan matansu a filin gaɗa. Wasan kan fara ne daga bayan sallar isha zuwa 10 ko 11 dare. Haske kuwa irin na fitilun a ci balbal zai haske ko'ina. Duk wata budurwa idan ta kusa isa aure, iyayenta kan bar ta fita dandali domin a can ne za ta samo mijin aure. Duk da cewa a wannan lokaci an fi yin auren haɗi, wato auren zumunci ko auren gida. Shekaru 29 da suka wuce, wannan ƙauyen iyaye ba su da fargaba ko shakkan barin 'ya'yansu zuwa wasan dandali, domin a wannan lokaci duniya na da lafiya, akwai tsaro, akwai tarbiyya, akwai alkunya da girmamawa ta da wadatacciyar tarbiyya da riko da al'ada. Da yawa cikin 'yan mata da samari ba su san abin da ake yi tsakanin mace da namiji ba har sai sanya aure. Wannan kenan. A ranar 1 ga watan 7 shekara ta 1988 ne aka yi wani gagarumin biki irin na al'adar garin. Mawaƙa da makaɗa, shahararren 'yan damba da 'yan tauri da masu wasan sharu duk sun halarci bikin. 'Yan bori da masu kiɗan garaya da kalangu su ma duk sun baje irin tasu fasahar a ranar don nuna farin cikin su yayin naɗa sabon mai gari. Sarauta ce da zan iya cewa ta gadon gado wanda ake naɗawa ya gaje ta ne daga mahaifinsa da ya rasu. Taron naɗin Malam Jauro Musa ya matuƙar burge kafatanin dandazon mutanen da suka halarta. In ka cire babban ɗan sabu wanda yake a gefensa, fuskar na tasa a ɗaura tamau tamkar fuskar shanu, tamkar kuma ba bikin taya su murna ake ba. Ko kaɗan abubuwan da ake yi ba sa ba shi sha'awa, domin dai a cewarsa duk ƙauyanci ne. Dalili kuwa cikin birni yake zaune, a can ya karatunsa har ya samu aiki a ma'aikatar sufuri ta jiha. Habu Jauro matashi ne da ya matuƙar fice a ƙauyensu, kasancewarsa ɗan gaye kuma ɗan ƙwalisa, sannan mutum na farko a ƙauyen da ya karatun zamani mai zurfi kuma a birni. Da yawan samari suna son abota da shi, haka su ma a ɓangaren 'yan mata suna kwaɗayin tarkonsu ya kama kurciya, wato ya dinga kula su. Sai dai a nashi ɓangaren sam ba haka ba ne ba, domin ko kallo bai ishe su ba. Bare su tunanin zai taya ko Allah zai sa wata ta yi gamna ta ƙar. To ni dai Salbas zan katse muku zaren zancen da faɗin duk wannan karkarar tasu abokin Habu ɗaya ne, wanda kuma suka taso tun ƙuruciya tare suka yi wasan ƙasa ma a lokacin baya. Matashin kyakkyawa ne ajin farko, ga kuma uba ɗaukar kwalliya da ya iya.
Mutum ne shi mutakabbiri, wato mai girman kai da kuma gadara da san nuna shi wani ne. Hakan yasa abin hannunsa baya rufe mishi ido, wato yana da kyauta matuƙa, amma irin kyautan nan da duniya za ta sani, wato riya. Allah ka kiyashe mu da irinta, domin ni Salbas na san dai cewa riya wata aiki ce da idan mai aikata ta yi aikata ta take tauye sauran ayyukansa. Wannan matashi mai suna Habu yana da daɗin zama a wani lokaci, amma mafi lokuta bauɗaɗɗen mutum ne, yana da matuƙar tijara musamman ga abin da ya tsana. Abu mafi mahimmanci a gare shi shine ilimin boko. Jahilci da ya kewaye ƙauyen ya sanya lokuta da dama baya zuwa gaishe da iyayen shi ko kafin ma ya kammala karatu, bare da ya fara aiki. Sannan kalma mafi muni da iyayensa za su faɗa mashi kuwa ita ce ta aure, musamman ma idan suka ƙara da zancen ya aure 'yar ƙauyen tasu. To yakan ji tamkar ya haɗe zuciya don tsananin haushi da ɓacin rai, saboda kawai yana ganin bai isa aure ba, kuma ko zai yi ma sai nan da wani lokaci a cewarsa, ko idan ya kai shekaru 2 ko 3 yana aiki. Saboda haka zancen auren 'yar ƙauyen tasu bata taso ba, domin har rantsuwa ya kan cewa ba zai taɓa aurar jahilan mace ba, don kuwa a cewarsa 'yan matan ba su da wani bambanci da dabbobi a wajensu. Kai can shi. A ɓangaren iyayen shi ba su da wani buri da ya wuce su ga ya ka musu suruka. Duk sun damu domin ƙannen shi da yawa sun yi aure har sun hayayyafa. Shi kuwa idan suna yi mishi ƙorafi yakan kalle su ne kawai, domin ko auren yayi baya jin zai yi saurin ajiye yara ratata kamar kaji ko ɓera a cewarsa. Wai ma tsufar da shi za su tun kafin shekarun tsufansa yayi. Habu kenan, matashi mai hayaƙin boko. To fa taro ya watse yayin da jama'a suka watse cike da farin ciki, ko ina ka zagaya zancen gagarumin bikin ake yi, wanda ko alama suka ji tamkar kada ya ƙare, saɓanin Habu da ya matsi matuƙa da ya bar wajen taron. Zuwan ma da ya yi don kawai ya zama dole ne. Babu abin da ya ƙara ɓata mishi rai kamar wani dattijo da ya watsa mishi ƙasa a tsadaddun takalmansa a wurin kallon mahaifinsa. Hakan ta faru ne lokacin da mutane ke watsewa, dattijan mai suna Malam Isuhu ya kama hanya barin wurin, amma ya kasa ɗauke.